Na jarabawarsu ta ƙarshe. Bayan na kira ta neman gaisa, ta bani momi da gaisuwar mu, ta ce in ba ɗanta na miƙa wa AQ tare da hararsa. Yayi dariya ya ce, "Kadda in ji ku fa." Bayan sun gaisa ya miƙa wa Abubakar. Ina ji yana cewa, "Ni ma ɗanki ne, eh, za ki san ni ranar da na dawo Najeriya, gidanki zan fara sauka, sannan in faɗa miki sunana." Bai ƙarasa ba na amshi wayar na kashe, na ce, "Waya ku yi karatu, za ku biye wa hiran momi da ba ta gajiya." AQ ne ya ja yaya wai su ban man ɗakin, sun yi fushi, wai momin ai tasu ce, kara ne suka yi. Na ce su gayas. Wasu wasa sai gashi wata irin soyayya ta girma tsakanina da yaya. Ban haɗa son AQ da nasa ba da son kowa. Ina ƙaunar su ta yadda ba na son abin da zai ɓata ran ɗayansu. To a kwana a tashi har Allah ya kawo mu, bai fi kwanaki 2 su AQ su bar ƙasar ba. Sun kammala digirinsu na biyu. Hankalina idan ya dubu a tashe yake jin sun ce da sun gama gida suka nufa, kowanne cikinsu sai lallashi yake. Da daddare ana gobe za su koma gida Najeriya, ni na shirya wa yaya kayansa, na shirya wa AQ nasa. Ina cikin shirya kayansa sai na lura hankalinsa a tashe yake. Dama sai cewa ya in bari zai shirya da kansa. Sai da na yi fushi sannan ya bari in shirya masa. Ya kwanta ya rufe fuskarsa da tafukan hannayensa. A'a, ina cikin tattara takardu sai na ga wani hoto ya faɗo. Wata kyakkyawar budurwa ce da saurayi wanda kyansa ya disa shi nata. Sun yi hoton ne suna murmushi, da alama masoya ne. Zuciyata ta fara haɗa bugu biyu matsayin guda ganin saurayin yana yanayi da AQ. Jikina babu ƙwari na ce, "AQ, kai da waye a hoton nan? Amma kun yi dace da juna, ina fata wacce zaka aura ce." Tun da yake a rayuwarsa ba a taɓa yi masa tambayar da ta wargaza tunaninsa ba irin wannan. Ya cije ya ce, "Ba ni ba ne, ƙanena ne da wata yarinyarsa." Takaici ne ya ziyarci zuciyata. Ya AQ zai mun haka? Yana nufin zai mayar da ni yarinya goye? Wannan ai kowaye ya san AQ ne, kuma akwai matsananciyar ƙauna tsakaninsa da yarinyar. In har haka ne, kenan na yi wauta da na amshi ta yin soyayyarsa na shiga tsakanin masoya wanda watakila ƙarshe in ji kunya. Kai can raina. Na tashi da sauri na ɗauki ambulan ɗin da suke tare na shiga ɗaki na kulle. Har wani huci nake yi na warware wasiƙar. Na ga tashin hankali. An rubuta, "Masoyina, sallama gare ka wadda ba ta da iyaka. Na yi juyin duniyan nan zuciyata ta haƙura da irin son da take maka, tun da gashi kana neman guje mata taƙi. Abdulkadir, ban zaci wani dalili mara tushe zai iya raba ka da iyayenka ba. Za ka bar ummanka cikin kunci saboda wasu wawaye. Ka yi tunani mana, wace irin rayuwa za ka fuskanta idan ka tafi? Su wani tashin hankali za su shiga na rashin ka ranar da gaskiya ta bayyana? Idan ka manta, bari in tuna maka alkawarin da ka yi mu. Ruwa ko iska, dare ko rana, wahala ko daɗi, duk tsanani ko rintsi, ba za ka guje ni ba, ba za ka rabu da ni ba, ba za ka so wata ‘ya mace ba in har ina rayu. Zan zamo madubinka har abada, babu wacce za ta iya haska zuciyarka sai ni. Mun taso tare tun da fayarinta zuwa lokacin da soyayya ta kullu a tsakaninmu. To ina alkawarinmu? Don me za ka tafi ka banni? Ko kana nufin za ka tafi ka banni har abada duk irin son da nake maka? Ka sani har abada ina son ka, yana nan a zuciyata daram, ko da za a yi min lugudan babamai ba zan taɓa iya auren wani ba a duniya face kai. Ina son ka Abdulkadir, ina son ka, don me za ka yi min haka? Ka ji tausayina, ina iya yin komai domin ka, zan iya mutuwa fa idan na rasa ka. Abdulkadir, idan har ka tafi ka so wata bayan ni, ka ci amanata, kuma ko da zan tsufa har in mutu ba zan yi aure ba sai ka dawo gare ni. Na san kana so na, so na gaskiya. Ba ni tunanin za ka so wata tamkan ni, ni mai ƙaunarka ce, sai dai a kashe na a kanka, ba na fargaba. A ƙarshe Na san duk wadda ka ce kana so ka yaudare ta ne, domin so na haƙiƙa sai ni. Daga Ni'imarka. Hawaye kawai ke malala a ido na ba jinkirtawa. Tun da nake a rayuwata ban taɓa zaton AQ zai yaudare ni ba sai yau. Don me ya ɓoye min haƙiƙanin lamarinsa? Ya sa na kamu da matsananciyar ƙaunarsa. Ashe yaudara ta yake? Ko dalilin sana sawa in soyaya? Kenan ya san shi yana da wacce yake so, don me ya zalunci zuciyata har ta kamu da ciwon sansa? Lallai ya cuce ni. Ban taɓa jin na tsani halayyarsa ba irin yau. Ina ji a raina zan iya rabuwa da shi har abada. Na yi nadamar haɗuwa da shi. Da ana iya ganin so a yau, babu abin da zai hana ni yanka son AQ gutsi-gutsi ta yadda ba zai ƙara tasiri a jikina ba. Na tausaya wa yarinyar da ya baro, in dai haka ake ji game da rabuwa da masoyi. Ina tafiya tamkar kazar da ƙwai fashewa a ciki, na ƙarasa wurinsa. Ido na ya jawur, na durƙusa inda yake, ya haɗa kai da gwiwa, ya ɗago muka haɗa ido, na ɗora masa wasiƙar da hoton akan ƙafa. Hawaye na na ɗiga bisa hoton. Na so in yi kuka wiwi na kasa, sai kawai na tafi ɗaki na faɗa gado. Zuciyarsa ya ji na matuƙar zafi, ya rasa ta ya zai yi kuka ko zai ji sanyi. Duk shi ya janyo, yadda tun farko har ta amince da shi ta sanar da shi sirrinta, ai bai kamata ya ɓoye mata komai ba. In dai hasonsa take tsakani da Allah, don yana da wata ai ba za ta guje shi ba. Kuskure dai ne ya riga ya yi, mafita kawai yake nema. Ya san ya so Ni'ima tamkar ransa, kuma har yi alkawarin ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Har yanzu tana nan zaune daram a ransa, tausayinta ya fi son ta yawa a ransa, yana tausaya mata irin son da take masa, kuma har gobe yana da niyyar komawa don cika alkawarinta. Duk irin son da yake wa Sha'awanatu bai hana shi idan dare ya yi ya tuna ta ba, saboda Sha'awanatu ba zai iya rabuwa da Ni'ima ba. Don haka shin wai ina mafita? Abin da ya fi damunsa shine ta yaya zai yi mata bayani ta fahimce shi. Abin da ya guda kenan ya ƙi ta gyara masa kayansa. Ya tausaya mata, ya san in har ba ta son sa ba za ta yi kishinsa ba. Ta zama zuciyarsa, yayin da Ni'ima ta zama wani sashe na jikinsa. Ya kalli hoton ya yi murmushi tare da faɗar, "Zan dawo gare ki, zan cika alkawarinmu." To ganin tun da na shiga ɗaki ba AQ kuma bai ce komai ba, zuciyata ta ƙara hasala. Na yadda da zargina a kansa, wasu wasan da zuciyata ke yi ne ya sa na leƙa. Yayin da na hange shi yana kallon hoton, na kuma jiyo kalaman da ya faɗa. Wani kishi ya tukar zuciyata, na shiga yin addu'o'i ko zan samu sassauci. Cikin ikon Allah na ji hawaye na sun tsaya, sai ajiyar zuciya da ɗacin rai. Ina ji ya shigo ɗakin, na share hawaye na. Ya ce, "Na san ba lalle ba ne ki amince da abin da zan faɗa. Dama gudun faruwa haka yasa ban sanar da ke ba. Kin san ina son ki, idan zan ce zan tsaya maimaitawa ɓata lokaci ne kawai. Yadda ba zan iya rabuwa da ke ba, haka ba zan iya rabuwa da Ni'ima ba. Son da take min ya fi naki sau ba adadi. Ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni, ta kwantar mun da hankali a lokacin da ban samu mai min haka ba har iyayena. Allah ne ya jarabe ni da son ku a lokaci ɗaya. Don Allah ki yafe min ƙaryar da na miki cewar ba ni ne a hoto ba, da rashin sanar da ke da ban yi ba." Na ce masa, "Na yafe maka, domin Allah ma da ya halitta mu mun masa halin ɗan adam, wato ajizanci, kuma ni ban ji zafin ni'imar ka ba, na ji ina son ta ma da tausaya mata, domin ‘yar uwata ce musulma kuma tana ƙaunar abin da nake ƙauna. Ina bayan ka 100%, ka koma ka cika alkawari, ba zan maka batulci kamar yadda ka yi min halacci ba. Yau rana ce da zan saka maka in taya ka neman abin da ranka ke so. Kukan da kaga ina yi raina ne ya ɓaci ta yadda ka kasa sanar da ni waye kai, amma ban ji zafin tarayyarka da Ni'ima ba. Kai namiji ne, Allah ya halatta maka auren mace huɗu, ni wace ce da zan hana ka? Ya zan haramta halal? Ka bar zancen, komai ya wuce. Allah ya barka da ni'imarka, ni kuma ya zaɓa min alheri, domin tsari na ban gina shi akan wanda yake da mata ba.
Sai kalle ni a razani, me kike nufi? Kin daina so na kenan? Na ce a'a, har yanzu kai ne abin so na, kawai na yi hakan ne don in kauce afkawa cikin daɗaɗɗiyar soyayya, don haka daga yau babu zancen soyayya tsakaninmu ta aure dai. Zai magana na dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu, ya isa, bana buƙatar wani bayani daga gare ka, ina buƙatar hutu, idan na dawo Najeriya ma ƙarasa zancen. To ganin ina basar da al'amarinsu ya sa yaya tambaya ta lafiya? Na ce masa kawai ina fushi da su za su tafi su banni ne. AQ ya ce ƙarya nake. Ya zauna tsabu ya faɗa masa abin da ke faruwa. Nan yaya wai zai yi sasanci, na ce masa ni fa tuni na yafe, soyayya ce dai na fasa, ya je ya auri Ni'ima. To abu fa yake ci yake cinyewa, ya yi nasihar ya gaji, domin da ya kaɗa nan sai in kauce, dole ya ƙyale ni. Na yi alkawarin insha Allahu sai AQ ya gane kuransa, sai ya san kalmar da ya faɗa a gabana wai yana son wata bai cancanta ya faɗe ta ba. Da daddare fa na kasa bacci, na ci kuka mai isata, na yi alwala tare da jera na filfili domin Allah ya daidaita min al'amari na har zuwa asuba. Bacci awon gaba da ni ba na yi sallah asuba. Ina ji wajen ƙarfe 9 ya zo ta tashi na nake tashi. Sai da yaya ya zo sannan na tashi. Bayan na tashi ya shigo ɗakin ya dube ni ya girgiza kai. Me yasa kyakkyawa? Kin fi ƙaunar yayanki da ni ne? Eh, na zo na tashe ki, kin san yau za a yi bikin yaye mu kika ke tashi sai da ya zo, me yasa? Na ce a zatona dole ne in har zuciya ta rataye son abu biyu dole ne tafi ƙaunar guda, musamman ba fa na fi son ta a kanki ba ne, kowa da mazauninsa, ki fahimce ni, kin ji? Na ce na fahimce ka tun jiya, shi yasa ni ma nake son in nuna maka cewa ka fi ƙaunar abin da kuka daɗe tare, ka fi ba shi daraja da girmama shi a ranka. Muna maganar har na kammala shiri na shiga ƙasar Saudiya na yi, ba za ki taɓa cewa ni ba 'yar ƙasar ba ce, na yi kyau sosai, na tabbatar na yaƙi zuciyarsa. Ya dube ni da kulawa ya ce kin yi kyau sosai, ki ɗan yi murmushi mana. Na ɗan haɗa fuska na ce ban yi zato ina da kyau ba bare har na burge ka, don haka ba na son yaudara da daɗa ɗan kalamai. Ya ce wai yaushe kika koyi taurin kai ke da na sani da haƙuri? Na ce har yanzu yana nan yadda nake, kuma a bazzancen haka ya ishe ni. Daidai nan yaya ya shigo ya ce wai muna ta soyayya za mu sa mu yi latti. A rararsa kawai na yi, ya ce ya ji, ya san dai soyayya jiya ce ake biyan bashin ta yau, tunda jiyan ba a yi ba, hatta taku ranar sai da na sauya don dai kawai na kula da EQ. To da muka ƙarasa wurin taron kuwa duk wanda muka zo gaisawa sai na ja shi da surutu mai tsayi, nakan yawaita yi wa yaya murmushi shi ma ya maido mun. To bayan shugaban makaranta ya gama jawabinsa an gama duk abin da za a yi sai aka raba kyautuka ga jaruman ɗalibai. AQ ya fi kowa samun kyautuka sai yaya. An yi mana hotuna sosai, na lura ya ji haushin yadda na riƙa shishige wa yaya. Daga ƙarshen taron aka nemi wani daga cikin ɗalibai ya fito ya yi addu'a ga waɗanda aka yaye domin samun nasara ga jarabawar da suka zana. Sai na ji tsit ba wanda ya fito. Kawai sai kishin addini ya kama ni. Naga akwai musulmi da dama daga ƙasashe daban-daban amma a rasa mai fita. Sai na keta taro yayin da duk idanu suka dawo gare ni. Sifika na amsa tare da juya kallo na ga yaya. Ya yi murmushi alamar ya bani ƙwarin gwiwa. Hawaye na ji ya fara biyo kunci na. Na san raina ya fi ƙaunar AQ, kuma hakan da nake na san yana ƙuna masa rai, sai dai dole ne a matsayina na mace in nuna masa ina da aji. Na yi addu'a mai ban mamaki yayin da ɗakin taron ya yi tsit, in ka ɗebe muryata da ke kwararowa ta cikin abin magana ba ka jin komai. A ranar babu wanda ban saka addu'a na ba, iyaye, kakanni, ƙanne, yayye, ‘yan uwa da baki ɗaya musulmai na duniya akan Allah ya sauwaƙe mana wata hanya wacce za ta sadar da mu ya zuwa aljanna maɗaukakiya, ya sa mu zamo daga cikin waɗanda yake bawa rabo na alheri nan duniya da kuma lahira. Na ƙarashe da salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ina sauka daga mambari ɗaki na nufa.
Wannan addu'a ta ratsa zukatan mutane, ko da baka san abin da na faɗa ba, muryata kawai ta isa raunana zuciyarka. Su AQ kuwa tamkar an ƙara narkar da ƙaunata a ransa, kowa muradin sai ya aure ni in zamo mata gare shi. Lokacin da na raka su filin jirgi, sai na ji zuciyata ta karaya, na kasa danna irin ƙaunar da nake ma AQ. Shi ma na lura yana cikin damuwa, ya kasa daurewa, hawaye suka zubo. Na ce, "Yanzu shi kenan za ka tafi ka bar ni?" Sai ya cire wani zobe da ke hannunsa ya zira mu, ya ce, "Na miki alkawari ba zan taɓa barin ki ba har abada, ina son ki da yawa." Sai kuwa na ce, "Ni ma ina son ka sosai." Na je wurin yaya na ƙara fashewa da kuka. Na ce, "Don Allah ɗan uwana ka yafe mun, zuciyata ta kasa danna abin da take ji game da shi ne, na san za ka fahimce ni, ka san ya nake ji, please kar ka zarge ni, ka san ba a sarki biyu a fada guda, dole ɗaya dai ya zama waziri." Ya ƙaƙalo murmushi da ƙyar ya ce, "Karki damu ‘yar uwata, na san ya kike ji, so babbar cuta ne, bala'i ne, kuma ban zarge ki ba, dama tare na tarar da ku, adalci irin naku kuka saka ni tsakaninku, please, to ni ma ki yafe min don Allah." Na kama hannayensu na haɗa wuri guda na ce, "Allah ya kai ku gida lafiya, ya ɗorar da zumuncinku, ya cika muradanku na alheri, kar ya ba shaiɗan damar shiga tsakaninku." Har jirgin su ya ɗaga suna ɗago min hannu.